Masu kallon mu, barkanmu da haka. A halin yanzu muna ɗakin taro na Jais Hotel da ke nan cikin garin Gusau, inda za mu kawo muku taro da ƙungiyar Bardan Gusau Foundation ta shirya domin ƙaddamar da kwamitin tuntuɓa domin yaƙin neman zaɓen gwamnan jihar Zamfara, Honorable Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun, a kashi na biyu, ko in ce a zango na biyu. A wannan dai yunƙuri ne na wannan masoyin mai girma gwamna na ganin cewa ya zaƙulo 'yan siyasa maza da mata domin yin wannan aiki tuƙuru, domin ganin cewa an mara ma yunƙurin mai daraja gwamnan jihar Zamfara na komawa a zagaye na biyu. A wurin wannan taron dai an gayyato mutane maza da mata, ko in ce wannan ƙungiya dai wadda aka ƙoƙarin kafawa, an zaƙulo 'yan siyasa maza da mata daga ƙananan hukumomi daban-daban domin ba su waɗannan takardu na kama aiki a yau, wanda wannan yunƙuri ne na ganin cewa an shiga lungu da saƙo, an yi aiki tuƙuru domin ganin an wayar da kan al'umma na muhimmancin ƙara zaɓen mai daraja gwamnan jihar Zamfara, Honorable Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun, a karo na biyu, ko in ce a zangon mulki na biyu, a shekara ta 2023 mai zuwa in Allah ya kai mu. A wurin wannan taron dai an gayyato shi shugaban jam'iyyar APC na jihar Zamfara, Honorable Tukur Ɗan Fulani Mai Katako a Gusau, wanda sakataren jam'iyyar APC na jihar Zamfara, Alhaji Ibrahim Umar Ɗan Birnin Magaji, ya wakilta, inda ake ci gaba da miƙa takardun kama aiki ga su 'ya'yan wannan ƙungiya. Kamar yadda dai shi shugaban wannan ƙungiya ya faɗa cewa an kafa wannan ƙungiya ce da manufa ta ƙoƙarin ganin cewa an shiga lungu da saƙo domin ganin cewa an tabbatar da wayar da kan al'umma a kan muhimmancin ƙara zaɓen Gwamna Bello Muhammad Matawallen Maradun a karo na biyu in Allah ya kai mu. A wurin wannan taron da ya baya ga mata, 'yan siyasa da kuma su maza matasa da sauran dai 'yan siyasa na wannan yanki, akwai kuma na uwayen ƙasa, ko in ce masu riƙe da masarautun gargajiya, da su ma suna ɗaya daga cikin mutanen da an ka gayyato a wannan taro, wanda a halin yanzu an fara ba da wannan takardu ne ga mutane wanda hito daga yankin Zamfara ta tsakiya musamman, wanda zuwa gaba kaɗan insha Allahu za a koma a wani yanki domin ganin cewa an tabbatar da cewa dukkanin yankuna uku na jihar Zamfara an karaɗe su da ita wannan ƙungiyar za ta yi aiki tuƙuru na ganin cewa an wayar da kan al'umma na muhimmancin zaɓen mai daraja gwamnan jihar Zamfara, Honorable Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun, a karo na biyu Allah ya kai mu. Yanzu dai za mu sa muku shi, ko in ce za a gayyato shi shugaban wannan ƙungiya, Honorable Shehu Isa Gusau, Bardan Gusau, wanda shi ne zai yi jawabi na makasudin buɗe wannan ƙungiya. Daga nan kuma a jadawalin mu abin da ya nuna, za a gayyato shi shugaban jam'iyyar APC wanda sakatare ne ke wakilta, wanda zai yi jawabi a madadin ita jam'iyyar APC ta jihar Zamfara. Daga nan kuma za a gayyato ita, ko in ce ɓangaren mata da za ta yi jawabi a kafin kammala. Daga nan sai a yi taro a tashi. To ku biyo mu sannu domin kallon yadda wannan biki zai kaya.
Ka san wanda aka yi har Allah ya bashi wannan mulki. Ina son jama'a maza da mata, iyaye, matasa su sani, idan Allah ya ba shugaba shugabanci, addu'a da kalamai masu kyau da roƙon Allah za a yi masa domin Allah ya ba shi nasara na jagoranci. Amma idan aka bi shugaba da maganganu marasa daɗi da tsinuwa da kalamai mara kyau da ɓatanci, To abun nan ba zai yi kyau, saboda ni, saboda in kuka lura, in bai yi kyau ba, ku da ake jagoranta ba zai yi kyau gare ku ba. Allah ya sauke. Don Allah ina roƙonku ku yi ma Dr. Bello Muhammad Matawalle addu'a, Allah ya bashi nasara, Allah ya riƙa masa. Duk wanda ya san Bello ya san ƙoƙarin da mu san ƙoƙarin da yake yi har zuwa ga da shugaban ƙasa, irin jajircewar da yake yi da gwamnoni domin birnin tarayya, shugabanci su kama ma jiha domin a zauna lahiya. Kullum yana ba da shugaban ƙasa, jihata, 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 jihata. Wallahi, wallahi akwai lokacin da ya zaunawa da shugaban ce bai ta, wallahi sai an saukar da jami'an tsaro koko wallahi bai ta, saboda bai yiwa ana kashe mutane a jihar sa kamar ana yankan kashi. To irin wannan mutum ba mu da irinsa. Dole mu tsaya mu jajirce, mu yi duk yadda za mu yi, mu sa da roƙon Allah da jama'a, mu ga cewa ya dawo, Allah mai da shi kan kujerarsa karo na biyu. Ubangiji Allah ya saka muku da mafificin alkhairi, Allah ya ƙara haɗa hankulan mu, Allah ya kore mana shedan. Shugabanninmu, Allah Ubangiji ya sa su gama lafiya, Allah ya riƙa masu. Iyayenmu, uwayen ƙasa da sarakuna, Allah ya riƙa masu, Allah ya taimake su baki ɗaya domin wannan jiha samu ci gaba da zaman lafiya. A wannan za mu ƙaddamar da kwamiti memba na local government huɗu, Gusau, Tsafe, Maru, Bungudu, domin fafutukan neman zaɓe 2023 na Dr. Bello Muhammad Matawalle, insha Allah. Kuma dare da rana wannan kwamiti ba zai kasa gwiwa ba, lungu sako ko ina za mu je, za mu zauna, duk sati za a yi meeting. Ko ina nan ko ba nan, akwai wakilai, akwai mambobi, akwai mataimaka da za a ci gaba da wannan aiki har mu kai da nasara, insha Allahu. Ga yanzu zan miƙa wannan abun magana ga MC domin mu fara kaddamar da abubuwa. Jama'a, assalamu alaikum warahmatullahi
Ko kuma wannan ƙungiya wadda mai girma Bardan Gusau, Barde na Dodo, Barde na Gwamna Bello Matawalle ya kaddamar a wannan wuri, kuma muka shaida, a madadin shugaban jam'iyyar APC na jiha, Alhaji Tukur Umar Dan Fulani Mai Katako, muna mai jinjina da mai girma Shehu Isa Bardan Gusau bisa ga wannan namijin ƙoƙari wanda ya yi. Mai girma Barde, abinda duk kai yi ma Matawalle ba abin mamaki ne ba, kuma ba za mu yi mamaki ba, domin na sani a kullum da koyaushe da kowane lokaci ba ka da wata manufar ta wuce Bello Dodo. Ina kai Matawalle, ina za ka Matawalle. Wannan ƙungiya mai take Bello Matawalle Contact and Mobilization Committee wanda ka yi kadama a wannan wuri, musamman waɗanda aka dawo aka sa aka ɗora mu wannan aiki, da ba ƙaramin tunani ba ne ba yadda ka zaƙulo waɗannan mutane maza da mata aka ɗora musu wannan nauyi. Contact and mobilization ba ƙaramin aiki ba ne ba, domin mutane ne waɗanda shiga gida-gida, shiya-shiya, domin neman ma Gwamna Bello Matawalle goyon baya sake zaɓe ne in Allah ya so, kuma insha Allah, Allah ya yarda, 2023. Ina son mu jaddada godiyanmu musamman ga iyayen sarakuna Duk da yake ba da mamaki ga duk wata harka inda ta Gwamna Bello Matawalle ce, idan aka gayyato sarakuna, kuma na sani idan aka gan su ba abin mamaki ba ne, domin Bahaushe ya ce kowa sha kiɗi abin ne ya bai. Masu girma wa sarakuna, a bayyane da ɓoye mun sani kuna tare da mai girma Gwamna Bello Matawalle, domin na san ya kyautata rayuwarku kuma ya muku abin da kuke fata kuke buɗa a koda yaushe. Don haka mun sani, mun san alkawullan da kuka ɗauka zuwa ga Gwamna Bello Matawalle, kuma mun san Allah ya sa yarda wannan alkawali za ku cika shi. Ku an jiha kuke da mutane ko kuma tare da mutane a koda yaushe, kuma mun sani 100% kun ba da goyon bayan ku da mai girma Gwamna Bello Matawalle. Bai yi mamaki ba idan kaga harka aka gayyato mata ga harkar Gwamna Matawalle kuma suka zo. Wannan taro taro ne wanda ya haɗa, wanda ya bani shawa kuma tsorai, musamman mata waɗanda ni daɗe ban gani ba, yau ga muna a wannan wuri tare da su. Don haka ga alsulhu alhairi, sulhu alhairi. Da girma Barden Gusau ya yi ƙoƙari, duk matan da waɗanda mun gani ba gani ba, waɗanda da ba a tare da su, ga su nan tare da mu, ga su nan kowane abun gwanin ban sha'awa. Haka ga wani kai kayan ƙoƙari ƙwarai bisa ga wannan haɗin kai da ka samu na maza da mata na wannan jiha. Muna fatar Allah shi nuna muna 2023 an yi zaɓe, an kwashe, an yi nasara insha Allah. Ina son ka bani hankali. Da girma ba ina son ka bani hankalinka. A wannan nasara, wannan contact and mobilization da ka shirya a Barde, sai ka tsaye da shi a Central Zone. Ga Hajiya Zainab ɗan kwali can, ba ta ji ka ɗauko kowa daga kudu yake ita a da girma Barde. Ina son wannan kwanta ya zama to kowace lokacin mai ka haɗa shi cikin lokacin kuma ka, domin cikin jami'ar ka ce wannan na lokacin mai huɗu ne. Duk da yake akwai mutanen Ƙaura da gani, akwai na ɓangaren Zamfara ta can na gani, to amma ya kamata kowane ɓangare zama to, domin kowa na gani kuma kai ma na kowa ne. Ina fatar wannan taro da aka zo lahiya kuma aka fara lafiya. Ina kuma kira ga su waɗanda aka ɗora wannan nauyi, san nauyin da aka ɗora masu domin su yi abin da an ce su yi, kuma su yi ƙoƙari su ga cewa kusan mutanen an su kai mutum 40 ko 100. Kaga mutum 100 da za a ce kowa duk mutum guda ya samu mutum 100, kaga an samu 10,000 kenan. Haka ga muna fatar Allah shi ba ku dama, Allah shi ba ku sa'a da wannan nauyi aka ɗauke muku, Allah shi ba ku dama sauke shi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Da Matawallen Maradun ya koma Kano. Allah ya taimake mu, ya muna jagora, ya ba mu sa'a, ya zaunar da mu jihar mu ta Zamfara. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.